Na farko, mu musulmi mun yadda da addu'a, mun yadda da tasirin addu'a, mun yadda da amfanin addu'a, mun yadda da umarnin da Allah ya bamu na mu yi addu'a, ko mun yadda da alkawarin da Allah ya mana zai amsa mana addu'a. Kuma ba mu ba ma, cikin abubuwan da Allah ya gaya mana Alƙur'ani, mun ga abin da annabawa suka dogara da shi a matakin farko bayan imaninsu da Allah shine addu'a. Ko mun ga addu'a yadda take ɗauke bala'i, mun ga addu'a yadda take ɗauke musifa, mun ga addu'a yadda take tare tashin hankali, mun ga addu'a yadda ke canza abin da ba zai yiwu ba saboda addu'a yiwu, abin da zai yiwu kuma addu'a ta sa ya zama da sauƙi. Abu da yawa da ke nesa, addu'a ta dawo da shi kusa. Abubuwan da yawa da ya ƙi yiwuwa, addu'a ta sa ya yiwu. Tasirin addu'a da amfanin addu'a da muka gani da wanda muka ji, wani mu ya shafa, wani wasu ya shafa, wasu Allah ta'ala da kansa subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin annabawa da suka yi addu'a Allah ya amsa musu. Ga misali guda bakwai daga cikin tasirin addu'a da Allah ya gaya mana Alƙur'ani. Annabi Ibrahim ya roƙawa Maka abubuwa guda biyar, kuma duka abubuwan nan guda biyar sai da Allah ya tabbatar da su. Abu na farko yace: "Rabbana wa ba'ath fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim." Bayan ya gama gina Ka'aba, shi da ɗansa Annabi Isma'il sun yi addu'ar Allah ya karɓa, sai ya ce: "Ya Allah, ina roƙonka wannan gari ka aiko musu da annabi kuma daga cikinsu, sannan idan annabin ya zo ya karanta musu ayoyinka, ya sanar da su littafi, kuma ya tsarkake su, ya musu tarbiyya." Kuma Allah ya amsa wannan addu'a, ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya yi addu'a ta bai bija hazal balada aminan. Allah, ina roƙonka ka sanya wannan gari ya zamo gari mai aminci, ya zamo gari mai zaman lafiya, ya zamo gari mai nutsuwa, mai alkhairi. Yau kowa ya shiga Maka ya san gari ne akwai nutsuwa, akwai kwanciyar hankali, akwai ci gaba, akwai alkhairi. Ka duba irin dubunnan miliyoyin mutanen da suke halarta birnin Makka duk shekara, wanda a shekara ta wuce an ce a shekara, a tsawon shekara, sama da mutane miliyan 150 da suka je suka yi umara. Baƙi duka da suke shiga Maka su je su yi umara a tsawon wata 12, wasu shigo da daddare su yi umara, wasu shigo da safe su yi umara, wasu yi da yamma. Kana gama ɗawafi wani na farawa, kana sakin ɗaki wani na kamawa, jirgi na sauka, jirgi na tashi, ana cika hotel, da ka saki hotel wani ya kama, da an soke tukunya ɗora girki. Na'am. Haka Maka take kullum, awa 24 aiki take yi. Masallacin Maka awa 24, kwana 7, wata ɗaya, kwana 365 na shekara ɗin nan, kullum umara ake yi. Duk minti ɗaya wani ya gama, duk minti ɗaya wani ya shiga. To kaga wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ta yi tasiri. Shine addu'a ta biyu: "Warzuquhum minas thamarati la'allahum yashkurun." Allah, kai musu arziki na 'ya'yan itace, kai musu arziki na wadata. To wannan wadata da Allah ya yi wa Maka da birnin gaba ɗaya da ƙasar gaba ɗaya, kowa ya gani da ido. Ga arzikin mai, ga arzikin kaji. Kaza a Saudiya saboda tsabar gaskiya ma ita take gasa kanta, ita take juya kanta. Shi bai sa akwai inji mai juya ba, yace saboda tsabar gaskiya a Saudiya zaka ga gasa kaza tana gasa kanta, tana juya kanta. So da aka shinkafa, kaza da sauran kayan marmari ga sunan birjik. Kuma abin mamaki, duk abin da ka ɗaga na kayan marmari sai ka ga tambari a jikinsa na iya kwanakin da aka baka, in ya wuce ka aje musu abin. Ko har kwai ma za ga yana ana rubuta masa expiring date a jikinsa. Wannan arziki da Allah ya wannan gari, da amana da Allah ya sa wa garin, da kuma aiko manzo da yayi, sai kuma ce: "Rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhi." Allah, ka sa wannan gari su zama masu tsaye da sallah, masu kula da sallah, masu yin sallah. Wanda ya je Maka kam ya je ƙarshen sallah ai. Dan kowa ya zo gurin sallah kawai zaka ga ana yi, wani na idarwa, wani na tayarwa. Da an gama wata, lokaci na yi za a kira wata. Da ka tafi hotel, musamman in ɗakin ka yana da ɗan nisa ko hotel ɗinku yana da nisa, da ka shiga ka zauna bakin gado sai ka ji an ce "Allahu akbar", sai ka yi alwala ka fito. Da ka fito ka zo ka ɗan zauna ka huta, sai ka ji an ƙara kiran sallah. Saboda haka a cikin sallah ake, kuma an gyara guraren sallah. In ka ga yadda ake inganta masallatai, da yadda ake gina su, da yadda ake wato sa musu AC. Duk girman masallaci a Saudiya za ga an cika shi da AC, an cika shi da kafet, an kawo firji firji an aje, an kawo ruwa ruwa an aje, an kawo lemo an aje. Yana karewa kuma wani ya ɗau nauyin, ana shanyewa yana ƙarowa, ana shanyewa yana ƙarowa. Haka harami awa 24 ɗin nan, kofin da zaka sha Zamzam daban, wanda wani zai sha daban. In mutum miliyan 1 za su sha Zamzam, an tanada musu kofi miliyan 1. Kuma an gaya maka in ka sha da kofi ga inda zaka wurgar da shi, ga wurin ajewa, ga wanda aka sha, ga wanda ba a sha ba. Duk wanda ka sha to shikenan, dai ba kai zaka ƙara ba, to wannan kofin ya tashi daga aiki. Kowa da kofin sa yake sha. Wannan irin arziki da wadata. Sannan waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zukatan mutane suna karkatuwa zuwa gare su. To kaga wannan kowa yana sha'awa ya je Maka, ya je Madina. Ko nawa ka kashe ka je Maka, ko nawa ka kashe ka je Madina, baka jin kaya asara. Kuma duk wahalar da mutum ya sha a aikin haji ko a umara, da an sauke shi a airport sai kawai ji sha'awar Maka, ina ma a sake komawa. Wannan daɗin garin addu'a ce duka da tasirin addu'o'in da Annabi Ibrahim ya yi. Mun ga addu'a yadda ta yi wa Annabi Ayyubu tasiri. Annabi Ayyubu ya shiga jarabawa, jarabawa da ta ƙarar da arzikinsa na awaki da shanu da tumaki da kayan gona, har ta tafi da iyalansa, ta tafi da lafiyarsa, ta tafi da komai nasa. Inna wajadnahu sabira, ni'mal abd innahu awwab. Ya gamu da jarabawa, da jarabawa ta kai inda ta kai, sai ce rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, ciwo ya faɗa mun, larura ta same ni. Allah ya san larura ta same shi, amma yana fito da rauninsa da neman taimakonsa. Wa anta arhamur rahimin, na san kai masu jin kan ma to kai kake jin kansu. Mai Allah ya ce? Fastajabna lahu, sai na amsa masa. Wa kashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Allah ta'ala ce sai na amsa masa, na yaye masa wannan bakin ciki, na yaye masa wannan ciwo, sannan na maido masa da iyalansa da kwatankwacin su ƙari. Addu'a ta yi tasiri ko ba ta yi ba? Ta yi. Annabi Yunus kifi ne ya haɗe shi. Ka san ko ba bala'in da ya fi kifi ya haɗe, kuma bai mutu ba, kifin bai mutu ba. Ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi, amma a haka ya san ba abin da zai fidda shi daga nan sai addu'a. Wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gammi wa kazalika nunjil mu'minin. Allah ya ce sai na amsa masa, na fidda shi daga wannan bakin ciki da damuwa, haka nan nake amsawa muminai. Sannan na huɗu, Annabi Zakariya, shekarunsa sun yi nisa, shekarun matarsa sun yi nisa, bata samu ciki ba, ko bari bata taɓa yi ba. Duk da shekarunsa ya yi nisa, shekarun matarsa ya yi nisa, bai fidda rai cewa in ya yi addu'a, ya yi tsayuwar dare, ya gaya wa Allah, Allah zai shiga lamarinsa ya bashi ɗa ba. Shi ma haka ya tashi ya fara addu'a: rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Allah ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Da ya tashi ya dinga wa Allah magiya, yana roƙon Allah, yana wa Allah kirari, yana fadanci, yana neman Allah ya bashi ɗa. Allah ya ce sai na bashi ɗan, da ya tsufan, da matarsa ta tsufan. Allah ya ce haka na bashi ɗa, kuma na wa ɗan suna, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Allah ya masa bishara zai samu ɗa, kuma ya samu ɗan. Kun ga wannan menene? Tasirin addu'a ne yayi, kuma Allah ta'ala ya karɓa, kuma ya biya masa buƙatarsa da ya nema akan addu'a. Haka Annabi Lutu da mutanensa suka sa shi gaba, ya musu wa'azi su ji, ce rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Allah ka tseratar da ni, ka tseratar da iyalaina daga abin da suke aikatawa. Rabbin sunni alal qaumil mufsidin. Allah ka taimake ni akan mutane masu barna. Allah ya shiga lamarinsa, ya aiko mala'iku suka zo suka halaka garin gaba ɗaya, suka tseratar da shi da shi da iyalansa. Haka nan da Fir'auna ya burin ƙasa, ya nuna takama da isa da jiji da kai da fankama, shi ma Allah ta'ala bayan Annabi Musa ya addu'a, rabbi innaka rabbana innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabili rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawal azab al alim qala qad ujibat da'watakuma fastaqima. Shi ma da yawa Fir'auna wannan katafariyar addu'a, wanda ya nemi a halaka Fir'auna, a shafe Fir'auna, a tafi da Fir'auna, saboda abin nasa yayi yawa, barnar ta yi yawa, kisan kai, ta'addanci, da'awar rububiyya, da'awar uluhiyya. Allah ya amsa addu'arsa, ya halaka Fir'auna. Kenan mu mun yarda da tasirin addu'a, mu ma kanmu muna addu'a, muna ganin tasirinta, muna ganin amfaninta, musamman a wannan wata. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka, wa iza sa'alaka ibadi anni, an tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, ina nan kusa, ujibu da'watad da'i iza da'an, ina amsa kiran mai kira in ya kira ni, falyastajibu li, to ni ma su amsa mu, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshuduna, Dan su shiryu. Sannan ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ta'ala ce ku kira ni zan amsa muku. Saboda haka wannan ya nuna mana musulmi abin da ya imani da shi a matakin farko, kafin ya fara komai ya sa Allah, kafin ya sa komai ya kira Allah, kafin ya sa komai ya yi imani da Allah, kafin ya komai ya yadda komai yana hannun Allah. In Allah bai bayar ba, duk dabarar nan ba za ta bayar ba.